Gidan kwana na maza da ke Jamestown kenan, wanda a da matsugunin 'yanci rani ne da ke aikin haƙo ma'adinai a Johannesburg. An gina ire-irensu da dama domin tsugunar da ma'aikata baƙar fata a lokacin mulkin wariyar launin fata. Yankuna ne da 'yan sanda ba su faye zuwa ba. Tashin hankalin da ya faru a watan jiya a Afirka ta Kudu, inda aka riƙa kaiwa baƙi hari, ya sa 'yan sanda sun kai samame a irin waɗannan gidajen kwana na maza suna neman makamai.
'Yan sanda na nuna wariya ga mazauna irin waɗannan gidajen kwana. Suna cewa masu aikata miyagun laifuka ne ke zama a nan, amma a zahirin gaskiya ana samun miyagun mutane a ko'ina a ƙasar nan.
'Yan sandan sun fitar da mazauna gidan daga ɗakunan su da ƙarfi, inda suka kwantar da su a ƙasa, suka kuma bincika ɗakunan nasu. Dubban matasa ne, musamman 'yan ƙabilar Zulu, ke zaune a wurin.
A ganina, 'yanci ranin da ke zuwa daga sauran ƙasashen Afirka sun fi 'yan Afirka ta Kudu gata saboda suna aiki. Wajibi ne su koma ƙasashensu.
Yanzu dai gwamnatin Afirka ta Kudun na ƙoƙarin gyara waɗannan gidajen kwana na maza domin iyalai ma su yi sha'awar zama a cikinsu. Za a ɗauki dogon lokaci kafin a manta da ƙaurin sunan da suka yi a baya. Amma yayin da iyalai ke tarewa a cikinsu, sauyin zai iya zuwa cikin sauri.